بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 4 miladiya ta 2022. A majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Da yau Allah kuma za mu fassara aya ta 17 da aya ta 18. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah madaukin sarki ya ce masaluhum, kwatankwacin wayannan munafikai da aka ba mu labarin su a baya, Allah ya ce to ga misalin su, kamathalil ladhi istawqada naran, kaman kwatankwacin mutumin da ya sha wahala ne wajen kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da wannan wutar ta haskaka kewayensa, zahaba Allahu binurihim, Allah sai ya tafiyar da hasken su. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah ya bar su a cikin wasu duffai ba sa gani. Summun, Allah ya ce wa'annan mutanen da kake gani munafikai kurame ne, bukmun bebaye ne, fahum la yarji'un, Allah ya ce da dai ba za su taɓa dawowa ba. Wannan ita ce aya ta 17 da aya ta 18. Kamar da muka faɗa tun a farkon da muka ɗauko aya ta 8, Ubangiji zai yi ta magana ne akan munafikai tun daga aya ta 8 har zuwa aya ta 20. Yanzu Ubangiji ana yana ɗora mana bayani akan yanayi da halin da munafikai suke ciki. A nan Allah yana ƙara yi mana bayani ne akan munafikai, inda ya kwatanta mana wani abu da ya shafi halin munafikai amma a zahiri, don mu fahimci abin da gaggawa. A baya Ubangiji yana yawan mana misalai ne akan ɗabi'un munafikai. Zaka suna cewa sun yi imani, Allah ya ce ma hum bi mu'minin. An gane ai, suna yaudaran mu'minai, in sun haɗa za su ce mun yi imani. Idan suka koma wajen kafirai manya ƴan uwan su ce a muna tare da ku. Da haka Ubangiji a ce yana ta baka bayanai ne akan ɗabi'unsu da halayensu, kana ganin abu ne a kwakwalwarka. A nan Allah maɗaukin sarki sai ya kawo maka misali na kaman gashi nan kana ganin abin a gabanka, misali na zahiri. Ubangiji yana maka haka idan ka fahimci ɗabi'unsu da halayensu da gaggawa. Misalin munafiki kaman mutum ne yana tafiya ya samu ga duhun dare, ga duhun daji, hadiri kuma ya haɗu. Da haka kaga duk wani matakai na ya zama yana cikin duhuwa ya cika akan shi. To da haka yana tafiya a cikin wannan duhuwar kuma ga tsoro ya mamaye shi saboda baya ganin me a gabansa, baya ganin me a bayansa, baya ganin me a gefensa na dama, baya ganin me a gefensa na hagu. Saman ya daga kanshi ba zai ga haske ba saboda a cikin dare ne kuma ga hadiri ya haɗu. Har ya kai matakin da tsoron shi ya tsananta gare shi. Da haka sai ya ga yanzu babu wani abu da ya kamata ya yi illa ya fafutukan ya ga ya nemo haske da zai haskaka mai gaban shi don ya ci gaba da tafiya. To yayi wahala iya wahala a cikin wannan duhuwar, Wajen yayi fafutuka ya nemo abin da zai iya samu dan ya dan samu hasken da zai ga me ke tare da shi, me ke kusa da shi, dan ya ga ina zai bi dan ya samu hanya. Yanzu kaga wannan misalin da Ubangiji yake bamu, kaman ga nan mutum a gaban kana kallon shi. To da Ubangiji na bamu misali na abu ne kaman kana ganin shi haka a kwakwalwarka, yanzu sai Ubangiji yake baka misalin abin kaman gashi na a gabanka, real picture ne kake kallon sa. Da haka ya zama yana cikin wannan, ya samu ɗan abin da zai haskaka gabansa da shi, to sai zama ya samu haske a kewayen inda yake. Kaga tunda da yana cikin duhuwa ta kowane gefe, yana cikin tsoro, yanzu tunda ya samu haske da zai ga gabansa da bayansa da hagunsa da damansa, tsoron zai ragu masa. Haka ne, saboda ya ɗan samu wani haske tare da shi. To ana yana cikin wannan farin cikin na yana ɗan ganin haske, kawai sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauke hasken kuma. Da ya ɗauke hasken, kaga dole yanzu ya ƙara tsorata, saboda dama a cikin tsoratar yake ɗan samu ɗan wani haske, kuma hasken sai ya ɗauke, dole zai ƙara tsorata. To wannan wutar da ya kunna ta ɗan bashi haske ɗazu, ya ga abin da yake kewaye da shi. Muna ganewa? Wannan wutar haskenta babu, amma kuma zafinta yana nan yana ratsa jikinsa. Yana iya yiwuwa yanzu idan aka kunna wuta, kaga wutar ta mutu, amma ka dinga jin tiririnta yana bugo ka. To sai zama wutar da ya kunna yayi ƙoƙari shine istauqa da naran, wutar da yayi ƙoƙari ya kunna ta kewaye masa inda yake da haske, hasken sai aka waye gari babu hasken yanzu, amma kuma zafin wutar yana bugo jikin shi. An gane? Istauqa da naran falamma adaat ma hawlahu. Allah ya ce lokacin da ta haskaka masa gefensa, zahaballahu binurihim, hasken wutar sai ya tafi, amma zafin wutar yana nan yana bugan jikinsa. Hasken kawai Allah ya ɗauki. Allah ya sa mun gane. Anan kaga Ubangiji yana ba mu labari akan duhu, kan duhu da shi wannan munafiki yake ciki. Abu na farko, idan ka ɗauki misalin kamar wannan matafi ne, abu na fara akwai duhun dare, abu na biyu akwai duhun hadiri, abu na uku akwai duhuwar ruwan sama, ta yadda tsananin duhun zai kai tsanani ta yadda koda ya cire hannunsa ma ba zai ganin tafin hannunsa ba, saboda tsananin duhu da ke tare da shi. Wannan shine sha'anin munafikai. Farko kaga suna cikin kafirci. Haka ne? Duk wani munafiki zaka samu yana cikin kafirci ne. Da musulunci ya bayyana sai dan na hasken musulunci kaɗan, to wannan shi ɗan hasken da ya samu shine wani ɗan wutar da ya kunna ɗin, shi ɗan hasken musulunci da ya gani ya ɗan kewaye shi ɗin kenan. Can da ya koma kafircinsa, to sai wannan hasken ya ɗauke. Wannan zafin wutar da ya kunna ɗazu yake ganin haske da ita, kaga yanzu hasken wutar ya ɗauke, amma zafin wutar yana nan ko? To zafin kafircinsa ya dawo yana nan, amma hasken musuluncin ya bar shi. Shine misalin da Ubangiji yake so mu gane. Allah ya sa kuma mun gane. Dan haka Allah madaukin sarki ya nuna musu cewa ga fa hasken da ya kamata ku bi, haske ne na musulunci, ku samu albarka duniyarku da lahirarku, amma suka ƙi yadda, suka yadda, suka ƙudiri a ransu da sun yadda su koma cikin duhun kafirci. Wannan Ubangiji yana ba mu misalai akan dufai da suke ciki. Kaga duk wani kafiri a duniya zai rayu ne cikin kunci, wannan duhu ne. Ga kafirci duhu ne, za a sa shi a kabari, cikin kabari duhu ne. Kabari duhun da yafi kowane duhu zama duhu shine duhun wutar cikin jahannama, duhun da ke cikin wutar jahannama. Shi yasa Allah mai sarki yake cewa kaga falamma adaat ma haulahu, lokacin da wutar ta haskaka gefensa, zahaballahu binurihim, Allah sai ya tafiyar da hasken musuluncin, wa tarakahum fi zulumatin, wannan hasken da ya tafi sai ya bar su a cikin duffai. Kaga akwai duhun kafirci, duhu ne, akwai duhun munafurci, duhu ne, za su shiga kabari, duhu ne, sannan za a sa su a cikin wuta, duhu ne. Shi yasa Allah ya ce zahaballahu binurihim, hasken musulunci ne tafi, wa tarakahum fi zulumat, cikin duffai, zafin kafircin da zafin wutar jahannama yana nan yana ratsa su. Da haka wannan yake nuna maka munafiki a kudu shi zaka samu cikin ya zai saba wa Allah yake. Wannan shine tsarin munafiki, ya zai yi kullun ya saba wa Allah. Allah ka tsare mu. Abin da yasa Ubangiji ya ce musu kurame, summun, Allah ya ce kurame ne saboda ba su jin gaskiya, ballantana su yi aiki da ita. Ko da sun ji, jin nasu ba mai amfani ba ne, tunda jin da ba zai ma amfani mai amfanin sa dan kaji.
Babu. Sannan bukumun, Allah ya ce bebaye ne, ba su magana mai kyau, ta yadda duk bayanin da za su maka na su baka hujjar da yasa suke yin kafirci, ai a baya sun gaya mana su suna so kada manyansu, jagororinsu su yi fushi da su ne. Kuma sannan tsakaninsu da kafirai ai akwai dangantaka, tsakaninsu da kafirai akwai zumunci, da haka bai kamata a ce sun ƙi su gaba ɗaya ba. So da manzon Allah ya zo, aya za a ce da akwai addini da suke kai, ya za a ce sun bar addinin su na iyaye da kakanni na da, sun dawo sun karɓi sabon addini. Duk wannan bayanan da za su maka, Allah ya ce kaman bebe ne yake maka bayani, me abun hujja a ciki dan an ce ka bar addinin da da ba addini ba ne, ka karɓa addinin da shine addini, me abin da ya zama sabo a ciki? Ai babu wani abu sabo. Duk mutum zaka samu yakan ɗauki abin da zai samu mafita ne akai. Yanzu idan kana sana'an nan sai ga baka ci baka samu, dan ka bari ka koma wani, ya kamata a zarge ka wanda zaka samu? Babu zargi a ciki. Da haka addini da kaga ba shi ba ne addinin gaskiya, sai ka kama na gaskiya, bai kamata ya zama an zarge ka ba. Da haka da Allah ya ce musu bebaye, zaka samu za su yi ta ma bayani dan wai su gamsar da kai. Allah ya ce amma duk bayanin shirme ne, ba za ka taɓa ɗaukan point, ba za ka taɓa gane abin kirki a ciki ba, saboda kaman bebe ne yake maka na ba za ka gane maganar shi sosai ba. Da haka wannan ma da abin da suka faɗa, Allah ya ce shirme ne, ba abin da za ka gane mai hujja ba ne. Sannan Allah madaukin sarki sai yake cewa bukmun, kurame ne. Allah ya ce fahum la yarji'un, matuƙar ba su bar munafurci ba, Allah ya ce ba za su taɓa karɓan gaskiya ba, ba za su taɓa yin imani ba. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar Wajiz yake cewa malamai sun yi wa wannan abun fassara da yawa. Wasu suka ce wannan aya tana magana ne akan wanda suka yi imani sannan sai suka kafirce, kafircin nasu kuma sai zama na munafurci. Da haka sai zama imaninsa kaman imaninsa sai zamanto kamar lokacin da aka kunna wuta ne mutum ya ɗan ga haske, to shine hasken imanin. Da haka lokacin da wutar ta mutu, kaga zai koma cikin duhu ko? To lokacin da ya ridde ya koma kafirci, ya koma cikin duhuwarsa. Shine misalin. Yanzu kafiri yana kafiri, kaga yana cikin duhu. Da yayi imani sai ya shiga cikin hasken musulunci, to shi lokacin da wuta ta haskaka gefensa. Da yayi ridda ya koma munafurci, ya dawo cikin munafukai, to kuma wutar ta mutu, haka yanzu ya ƙara koma cikin duhu kenan. Amma Al-Hasan ibn Abil Hasan yake cewa annama yuzhiru al-munafiq fi dunya min al-iman, abin da ake nufi da falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da gefen shi ya haske, shine abin da munafiki yake bayyanawa na imani a lokacin da yake duniya. Munafiki zai bayyana imani saboda ya samu kariyar dukiyarsa, kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe shi ya ƙwace masa dukiya. Zai samu kariyar rayuwarsa da jininsa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya yaƙe shi a ƙwace dukiyarsa a matsayin ganima. Sannan kuma zai nemi auren ƴaƴar musulma a bashi, zai iya ba wa musulma ƴar shi ya aura, za a je yaƙi a samo ganima a bashi ganima. Dan wannan abin da yake mora a duniya, a Al-Hasan ya ce tunda dama ba musulmai ba ne, dan wannan abin da yake mora shi dan wannan hasken da yake waye shi. Amma kuma idan ya mutu, zahaballahu binurihim, dan wannan abin da suke mora na ganima da ake nemo a ba su, ai idan ya riga mutu ba za a bashi ba. Dan abin da yake mora na zama da musulmai ba zai zauna da su ba. Duk wani abu da yake dan mora tare da musulmai na katange dukiyarsa da rayuwarsa, idan ya riga ya mutu kaga babu maganar dukiya, babu maganar rayuwa. To duk wannan abin da ya dan samu hasken sa a duniya, iya a duniya ne zai mora. Daga lokacin da ya riga ya shiga rami, Allah ya ce to ya riga ya shiga cikin dufai kenan. A wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi falamma adaat ma haulahu, shi lokacin da munafikai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka dinga jin maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da suke jin maganar manzon Allah, daidai yake da suna cikin haske, saboda duk wanda ya zauna gaban manzon Allah, ko da kafiri ne, sai ya ji wani abu mai daɗi a bakin Annabi. Duk wanda ya zauna da manzon Allah, in dai aka ce gaban Annabi ka je ba, ko kai arni ne, sai ka dan ji wata kalma mai daɗi da za ta faranta maka zuciyarka. To dan wannan zaman da suke da manzon Allah, suke dan jin maganganu masu daɗi, Allah ya ce shine iya hasken da yake kewaye da su. Kaga ga su a nan, ga manzon Allah a can, nan Annabi haske ne, su suna can, kaga kenan haske ya haskaka gefen su. Gefen su akwai haske, amma jikin su ai duhun kafirci ne, amma gaba da su akwai hasken manzon Allah. Iya nan ne suna tashi daga sun koma wajen kafiran su manyan su, sun shiga cikin duhuwa kenan. Yace shine abin da ayat take nufi, inji wasu daga cikin malamai. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ayat take nufi shine dukkan munafiki Kafin Allah madaukin sarki ya bayyana mana, ya bayyana wa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ɗabi'unsu da halayensu, ai dukkan su ana ganin kamar duk ɗaya ne. Yanzu a zaman mun da Allah waye munafiki? Ba mu sani ba yi. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake zaune da sahabbai da masu imanin ƙwarai da munafikai, saboda kowa zuwa yake ce min imani, daga kaci ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shi gina ka musulunta. Manzo Allah bai iya ya gane wannan da gaske yake, wannan ko ba da gaske yake ba, annabi bai sani ba. To sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajensa da munafiki wanda ya ɓoye kafirci da musulmin ƙwarai duka suna da kima, suna da daraja idan manzon Allah. Annabi ne yadda yake mutunta wannan, haka yake mutunta wannan. Dan wannan mutuntawan da manzon Allah yake musu shine hasken da Allah ya ce adaa'at ma haulahu. Sun dan samu hasken mutuntawa daga manzon Allah a ta gefe gefe. To amma da Allah sarki ya bayyana wa manzon Allah munafikai a hadisin Huzaifa da ke cikin Sahih Muslim, da manzon Allah ya ce ai Allah ya ce manzon Allah ya Rasulullah wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, sai zama gaba ɗaya darajar su da kimar su da martabar su a idan manzon Allah ta zube. To shine abin da Allah yake nufi na sun koma cikin duhu. Wannan shine fassarar wasu malamai suka yi. Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi ya ce a'a, shi kuma abin da ya fahimta a wannan ayar, abin da Allah yake nufi lamma adaat ma haulahu, lokacin da gefen su ya samu haske shine lokacin da suka ce la ilaha illallah. Ai duk wanda ya furta la ilaha illallah ka ji shi, dole ka masa wani kallo na mutuntawa ai, in dai kai musulmi ne. Haka ne? Ko da kuwa a zuciyar shi akwai kafirci, tunda kai baka san zuciyar shi kafirci ba ne a ciki, amma sai ce la ilaha illallah, to za su samu hasken la ilaha a ido a gansu mutanen kirki. Lokacin da suka ɗauki Qur'ani suna karantawa, ka ɗauki Qur'ani kana karantawa ana ma kallon mutumin kirki, shi ma ɗauki Qur'ani yana karanta ana masa kallon mutumin kirki. Haka ne? To iya dan wannan hasken ne lokacin da suka ce la ilaha illallah, lokacin da suke karatun Qur'ani shine iya hasken da yake kewaye da su. Daga lokacin da kuma suka bar Qur'anin, cikin zuciyarsu kafirci ne, to duhu ne a cikin zuciyarsu. Allah yana so ya gaya maka cewa iya hasken a baki ne, iya hasken a karatun Qur'ani ne, amma cikin zuciyarsu duhu ne. Shi yasa Allah da zai gaya maka magana akan hasken su sai Allah ya ce adaat ma haulahu, hasken su ya kewaye inda suke. Kaga kenan ba a cikin su ba ne hasken, a wajen su ne hasken. Allah ya ce fahum la yarji'un, Allah ya ce ba za su taɓa dawowa ba. Anan Ubangiji yana mana bayani akan in dai ka munafikan nan ba su canza ɗabi'arsu na ɓoye munafurci a cikin zuciyarsu da bayyana kafirci a fili ba, Allah ya ce ba za su taɓa barin kafirci su dawo cikin musulunci ba har abada, har su koma ga Allah. Allah ka kiyaye mu. A cikin littafin As-Suyuti tafsirinsa fi Zilalil Qur'an yake cewa munafikai sun kasance suna cikin duhuwa na shirka, da haka sai suka musulunta. Da suka musulunta, lokacin da suka musulunta sun san halal, sun san haram, sun san alkhairi, sun san sharri, haka suke rayuwa a lokacin da suka musulunta. Kaga kaman ka ce wannan bayran da kafiri ne, bai san halal ba, bai san haram ba, bai san alkhairi ba, bai san sharri ba, haka ne? Ai duk kafiri yake. To sai ya musulunta. Daga musulunta yau kaga za a gaya masa cewa kaza haram ne, kaza halal ne, kaza alkhairi ne, kaza sharri ne, ya sani ba? To shine hasken da suka samu. Yanzu kaga sun samu hasken halal, haram, alkhairi, sharri. Ka kula? To sai suka yarda suka koma kuma kafirci. Lokacin da suka koma kafirci, wannan halal da haram din gaba ɗaya za su ɓace. Dan idan da yana kafirci, yana shan giya, yana zina, yana caca, sai ya musulunta, sai aka ce masa zina ba kyau, caca ba kyau, shan giya ba kyau. Yanzu ba ya samu haske ba na barin zina da barin caca da barin shan giya, ya samu haske na shirya. To sai ya koma kafirci, zai koma ya ci gaba da me? Da shan giya da zina da caca. In ka kula kenan kaman kai ka ce da yana cikin duhu, sai ya shigo cikin musulunci ya dan samu haske na shiriya na halal da haram da alkhairi da shari, sai ya ƙara komawa ya ridda, da haka sai duhun sharrin ya ƙara dawo masa. Shi yasa Allah yake cewa falamma adaat, lokan da wutar abin nan hasken imani ya haskaka musu, to sun samu haske na barin sabon Allah. An gane ai. Da haka da suka yi ridda kuma fa sai suka koma cikin duhuwarsu. Ba gano na fassarar ba. Wato abin da Suyuti yake nufi shine dukkan munafiki, akwai munafikan da Jiya mun faɗi cewa muna da munafikai kala biyu ne ba? Akwai munafikin da manzon Allah ya zo ya musulunta, ya shiga cikin musulunci, daga baya sai ya ridda. Haka ne? Shine muka ce innal ladhina amanu summa kafaru summa amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran. Asalin su da kafirai ne, sai suka yi imani, da suka yi imani sai suka yi ridda. Wannan muka ce nau'in munafikai na farko. Akwai nau'in munafikan da su kuma asali ma ba su taɓa yin imani da manzon Allah ba ma. Su da manzon Allah ya zo arna ne. Da aka yi bari da manzon Allah ya ci nasara, sai suka ce to bari mu bayyana musulunci mu ɓoye kafircin mu dan manzon Allah kar ya yaƙe mu. Kaga wannan ba su musulunta ba yi. To ba wannan muke magana ba. Muna magana ne akan wadda sun musulunta da arna ne sai suka musulunta. Da suka musulunta, musuluntan na gaskiya suka yi. Mun gane? Kaga ai lokacin da suka musulunta za a gaya musu cewa a cikin musulunci ba a shan giya, ba a zina, ba a caca, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Mun gane? Kaga yanzu an waye musu halal daga haram. Sun san alkhairi daga sharri. To lokacin da suke cikin musulunci sun mori wannan hasken na sanin halal da haram da alkhairi da sharri. Shine hasken da ya kewaye su lokacin da suka shigo musulunci. Kun gano Nausar? To da suka yi ridda suka koma kafircin fa, sai su koma su ci gaba da zinansu da cacansu da shan giyan nasu. Yanzu haske yana nan ko baya nan? To shine Allah ya ɗauki hasken. Yanzu mun gane ai. Shine maganar Suyudi a cikin Fi Zilalil Qur'an. Sannan Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa a nan Allah madaukin sarki ya hada mana sifofin su gaba ɗaya ne. Tunda Allah ya ɗauko magana a aya ta 8 yana ta magana akan ɗabi'unsu da halayensu, nan da Allah ya zo sai ya ba mu, da Allah yana ba mu sifofin ne a gugutsire, sifofinsu a rarrabe. Yanzu Allah sarki sai ya haɗa sifar a waje ɗaya da zai baka ita, kuma sai ya baka ita a misali wanda zaka na ganin abin kamar a idanka, ta yadda zaka fi gane ɗabi'unsu da halayensu, da gane cewa mutanen suna cikin sharri. Sannan akwai wani aiki da Qur'ani a nan. Asali Allah madaukin sarki yana ba mu labari abin kaman kwatanci Allah yake ba mu. Mathaluhum, misalinsu, kamathalil ladhi istawqada naran, kaman mutumin da ya hura wuta ne. Yanzu aka ce masaluhum misali, aka ga kwatanci ake mai ko? To wani aiki Qur'ani ya ma a nan. Allah sai ya ce misalin su kaman misalin mutumin da ya hura wuta ne. Wannan wutar sai ta haskaka masa kewayensa, falamma adaat ma haulahu, lokan da wannan wutar ta haskaka gefensa, kawai sai Allah madaukin sarki ya tayar da abin daga misali, Allah sai ya dawo da abin haƙiƙa, sai Allah ya ce zahaballahu bi nurihim. Da Allah yana baka misali akan wuta aka kunna, yanzu sai Allah ya ce a'a, to ai na tafiyar da hasken su. Ai ba zai taba yiwa a ce maka misalin haske ba, duk lokacin da ga haske to zahiri ne ai. Sai Allah ya ba da abin yana zuwa a misali, ana baka labarin kaman wuta ce ga ta nan ta kama bal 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 tana ci, zaka na ganin abin kamar a idanka ko? To Allah sai ya ɗauki abin a misali, sai ya dawo da shi haƙiƙa, sai Allah ya ce sai na tafiyar da hasken su. Wannan aikin ƙwayar na maka cewa hasken da Allah maɗaukin sarki ya tafiyar, tunda Allah ya bar misalin wuta ya dawo misalin haske, Allah yana gaya maka cewa ya tafiyar da dukkan wani abu na alkhairi ne daga zuciyarsu gaba ɗaya. Munafiki bai da alkhairi kwata-kwata a cikin rayuwarsa. Shi yasa Allah ya tada abin daga misali ya koma yaqini. A Ma'alimut Tanzil, Imam al-Baghawi yake cewa a nan da Allah yake cewa dhahaballahu binurihim, Allah ya tafiyar da hasken su. Yace abin da Allah yake da Allah zai tafi ya tafiyar da hasken su shine hasken su a ran tashin kiyama. Ita ce ayar da makaranta shekaran jiya, ayar da makaranta ta jiya, unzuruna naqtabis min nurikum, ku tsaya mu dan dosa na hasken ku. Kaga Allah ya ba mu labarin cewa a filin kiyama a cikin suratul Hadid, a filin kiyama za su to tare da mu'minai. Allah zai rama. Ba a duniya sun zauna su da muminai suna yaudarar muminai ba, sai ake ganin kaman da su da muminai ɗaya ba ne. Idan aka tashi kiyama, kowa zai tashi tare da tawagar sa ne ai. Su munafukai za su tashi cikin tawagar su sahabban manzon Allah, tunda a duniya tare suke, za su tsammani a nan ma tare ake. Da haka za a zauna tare. Ana ta ya labarin masallacin manzon Allah, kai ya lokacin annabi yake mana muhimma, ya lokacin da ake kaza. Allah zai bar su kamar da a duniya Allah ya ba su da sahabban manzon Allah a masallaci ɗaya a waje ɗaya. Za su yi tsammanin yadda suka ci bilis a duniya, a nan ma za su ci bilis. Allah zai ƙyale su. Shikenan suna cikin haske tare da sahabbai. An gane? A filin kiyama ana cikin haske. Kuna gane ai? Kamar yadda suka dan zauna da sahabbai a duniya, suka dan mori hasken sahabbai na ba za a yi ba yaƙe su ba, Ba ƙwace dukiyarsu ba, ai sun ci albarkacin sahabbai ba, hasken sahabbai ne a can ba. To a nan ma Allah zai rama, sai Allah ya ba su irin wannan hasken kamar da ya ba su a duniya suka dan mora, nan ma Allah zai ba su dan mora kaɗan. Sai an tashi Allah zai ce to a hau siraɗi a shiga aljanna. Sahabbai ku hau siraɗi, ga filin kiyama, kamar misali wannan ne siraɗi, nan ne aljanna. Babu wanda ya isa ya tsallake ya bar filin kiyama ya shiga aljanna sai ya hau ta kan siraɗi. Wa in minkum
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce babu wani a cikin ku face sai ya tsallaka ta kan siraɗi, ya bi ta kan siraɗi dole kamin ya shiga aljanna. Manzon Allah ya ce kaifinsa ya fi takwabi kaifi, kamar yanzu ka ce ya fi reza kaifi ne. Manzon Allah ya ce kuma faɗinsa kaman tsirin gashi yake, idan ka tsinko gashin ka kaga tsirin gashi, to haka siraɗi yake. Za su taho su da sahabbai, sahabbai ne a gaba, su suna baya, amma duka tawaga ɗaya ce. To lokacin da suka hau kan siraɗi sai an zo tsakiya, Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauke hasken da yake wajen munafukai, sai ya bar hasken da ke kan sahabbai. To kuma idan yanzu kana tafiya akan abin da bai wuce faɗin tsirin gashi ba a cikin duhu, ta ina zaka taka kai cewar tafiya akai? To za su na hango sahabbai a gaba da haske, sai su ce wa sahabbai unzuruna, ku dan jira mu mana, naqtabis min nurikum, mu dan dosa na hasken ku dan mu wuce. Sahabbai dama an gaya musu cewa wa'annan munafikai ne, kuma dama su san a duniya za su qilar ji'u wara'akum, ku koma bayan ku, faltamisu nura, ku yi aikin da za ku samu haske. Shine ibn abin nan Imam al-Baghawi yake cewa abin da Allah yake nufi adaat ma haulahu, hasken da za su dan ke zai dan kewaye su kadai shine hasken zama a filin kiyama kafin a kan siradi. Daga an hau kuma zahaballahu bi nurihim, yadda muka Allah ya tafiyar da hasken su ya bar na sahabbai, shine abin da Allah yake zai tafiyar da hasken su din. Abin ya fito fili ba? Eh, zahaballahu bi nurihim akan siradi, Allah zai tafiyar da hasken su akan siradi. Wa tarakahum fi zulumatin, Allah zai bar su a cikin dufai na ranar kiyama, la yubsirun, ba sa ganin gaban su, ballatana su taka siradi su tafi zuwa aljanna. Mun gane? Wannan fassarar ma tana da kyau. A Tabari a cikin Aljami da Hakamil Qur'an, Sheikhul Mufassirin yake cewa Mujahid ya ce abin da ake nufi da adaat ma haulahum shi kuma shine lokacin da suka tinkaro muminai za su ga wani abu na shirya tare da muminai. Don haka wannan zaman da suke da muminai a masallacin manzon Allah, a tare da manzon Allah, a gidan, a wajen zaman manzon Allah, lokacin da suke zaune da muminai, za duk wanda ya zo in ya kalle su gaba ɗaya, yanzu misali bari ba misali, zaman mu muna tafsirin Qur'ani, duk wanda yanzu ya zo ya ga mutanen waje da wanda ya zo ne ya gan mu na cikin masallaci, dukkan mu zai ce musulmai ko kafirai? Musulmai, kun yarda? To shikenan. Yanzu kaga misali dan a cikin mu na akwai wanda ba musulmi ba, za a gane shi? Sai ka ce ya ci albarkacin zama da musulmai sai aka bashi sunan? To shine hasken da Mujahid ya ce iya wannan hasken ne kawai suka samu na sunan su musulmai ne. Amma kuma idan suka bar cikin musulmai suka koma cikin kafirai, to wannan hasken na a ce musu musulmai kuma ya riga ya tashi, saboda ba a cikin musulmai za a gansu ba. Wanda ya gansu ya ce ya gansu a cikin arna zai ce su mene? To zahaballahu bi nurihim kenan. Allah ya tafiyar da hasken su da suka samu a nan, da suka koma can Allah sai ba cikin dubbai tare da kafirai. Anas dan Malik yake cewa idan munafiki ya tashi magana zaka ji kalmarsa ya iya zuban zance. Da haka idan yana magana akan kalmar ikhlasi, a yi aiki dan Allah, a yi aiki saboda ciyar da addinin Allah gaba, a taimaki addini, a yi kaza, a yi kaza, sai ka yi tsammani kamar musulmin kirki ne. Ya ce to iya wannan kalmar iya ita ne hasken da suke samu. Amma daga lokacin da kuma suka bar gaban manzon Allah, suka bar gaban sahabbai, sai su koma suna shakkan abin da manzon Allah ya zo da shi, to sun koma cikin duhu. Idan musulmi zai maka magana, musulmin ƙwarai, munafiki ya ma magana, sai kai tsammanin munafikin ne musulmin ƙwarai, musulmin ne munafikin. Saboda munafiki ya iya magana ai, ya iya magana sosai fa. Kai Allah ka tsaye mu da munafurci. As-Suyuti a cikin Durrul Mansur tafsirinsa yake cewa akwai wani abu da ya faru a zamanin manzon Allah wanda shine ya zama sanadiyar saukar ta wannan ayar. Akwai wasu mutane guda biyu, Munafukai ne suna garin Madina tare da Manzon sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai kafiran garin Makka suke wa aiki. Idan suka wasu 'yan kwanaki a garin Madina, sai su haɗa report na abin da manzon Allah ya yi, abin da manzon Allah ya faɗa, tsare-tsare da aka yi, yaƙe-yaƙe da za a yi, komai. Sai su yi compiling report ɗin, sai su ce za su yi bulaguro. Idan za su yi bulaguron, sai su faki ido da dare za su fita, dan kar a ga wani hanya za su bi. Kaga idan mutum ya bulaguro da dare, ai baka san wace hanya ba bai. To sai su baro garin Makka, sai su taho garin Madina. A sai su baro garin Madina su taho garin Makka. Za su samu kafaran garin Makka su zazzage musu abin da manzo Allah ya tsara gaba ɗaya a rayuwarsa. Kuna ji na? Wayannan munafukai guda biyu sun fito da nufin za su yi abin da suka saba. Suna tafiya akan hanya, kawai cikin duhun dare Allah maɗaukin sarki sai ya haɗo hadiri. Kaga duhun dare dama yana tare da su, ga hadiri ya haɗu. To sai suka rasa ina ne hanya. Sun zo inda ka san hanyar daji, hanyar daji zaka san hanya ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan. Duk wanda ka bi akwai inda za ta kai ka. To suna tafiya kawai da duhu yayi duhu, kawai sai suka tsaya suka ce to yanzu ga hadiri, ga duhun dare, mu kuma garin Makka za mu je. To yanzu gashi mun zo mun rasa ina ne hanya, to yanzu ya za mu yi? Kawai sai suka tsaya cak a waje ɗaya, suka gagara gaba, suka gagara baya. Suna tsaye kawai sai suka ji tsawa, abin da muke ce cida a nan. Suka ji rugugugu haka. To sai suka toshe kunnuwansu saboda gudun tsawar kada ta kashe su. A ana tsawar kawai sai ka san idan ana haɗi za a yi walƙiya ai. To sai suka ga walƙiya ta haska wul, sai suka ga idan walƙiya ta haska za ka ga gaban ka ai. Sai suka oke ga hanya ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya. Idan walƙiyar ta haska sai su fara tafiya. Idan walƙiyar ta ɗauke sai su tsaya. Idan walƙiyar ta haska sai su tafiya. Idan walƙiyar ta ɗauke sai su tsaya. Kawai Allah maɗaukin sarki sai jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu ta yadda wannan ƙaran abin kaɗai da wannan hadirin sun san ubangijin da ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya haɗa wannan hadirin, shi ya turo wannan gajimaran, shi ya turo wannan cidar, shi yake yin wannan walƙiyar. Kuma yanzu abin da za su je a garin Makka rusa addinin ubangijin da ya turo wannan tsawon ne. Da haka wannan tsawa idan Allah ya so a nan zai iya kashe su da ita. Kawai suka tsorata. Ai ko ma ne ya taɓa ganin cida ta faɗa wani waje ai. Idan ta faɗa bishiya ga da ce ƙona bishiya mana. Da haka suka tsorata, suke ta roƙon ya Allah, ya Allah, Allah ka kai mu gari ya waye, mun fasa zuwa garin Makkan ya Allah, mun yadda Annabi Muhammad gaskiya ya zo da shi, Allah dama mun sani dan san abun duniya ne, ya Allah idan garin Allah ya waye ba ka kashe mu ba, ya Allah za mu je mu dafa kafar manzon Allah, mu masa mubaya'a, mu musulunta ya Allah. Allah madaukakin sarki sai ya daga musu kafa. Allah ya ƙyale su, gari ya waye. Da gari ya waye sai suka juya da za su tafi garin Makka, sai suka ce sun fasa, suka zo garin Madina, suka zauna gaban manzon Allah, suka ce ya manzon Allah kawo hannunka. Manzon Allah ya mika hannunsa, suka masa mubaya, suka ce ya manzon Allah da mu munafikai ne, amma wallahi akwai abin da muka gani jiya da daddare wanda ya tabbata mana addinin kadinin gaskiya ne. Saƙon da muka ɗauka za mu kai, Allah ya turo wani soja cikin sojin, shine kawai hadiri, ya hana mu kai saƙon, ya tsorata mu. Ya manzo Allah mun musulunta, mun miƙa wuya, daga yau ya manzo Allah mun daina maka munafurci. To wannan misalin Ubangiji yake buga mana shine masaluhum ka masal ladhi istawqada naran. Allah sai yake ba mu misali akan su wayannan mutanen da kuma munafikan garin Madina da ba su ga wannan abun ba, inda sun gani su ma da su shiga hankalinsu. A malamai suka ce akwai wani abu da yake faruwa da munafukai idan suka zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah ya ɗauko wa'azi kawai ya siya haka, sai su toshe kunnuwansu kawai dan kada manzon Allah ya faɗi wata sifa ta su, ko manzon Allah ya faɗi abin da zai sosa musu zuciya. Ba sa ma ji, ba sa ma san ji, ba sa so, saboda gudun kar manzon Allah ya faɗi wata sifar su, kawai sai su dinga sa hannu haka, sai su yi kamar irin sun yi, sai su yi haka, sun toshe kunnen su, wai kada manzo Allah ya faɗi wani abin da zai ratsa zuciyarsu. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa a kasuwancinsu suka samu buɗi, ‘ya'yansu suka ƙaru kenan, suka haihu, aka je yaƙi aka samu ganima aka ba su, aka samu facaka a garin Madina aka babba su, sai su ce kai, addinin Muhammad gaskiya ne.
Eh, saboda daga shigan mu addinin matata ta aifu, an samo ganima an bani, gona ta ta yi yabanya, kasuwanci na yayi riba. Sai su ce addinin Muhammadu gaskiya ne. To shikenan, idan ana cikin tafiya haka sun yarda da addinin manzon Allah a yau saboda ana ganin haske. Daga lokacin da Allah ya kawo jarrabawa, ya tura kaya fatauci, barayi sun ƙwace kayan a hanya, ya zo gida aka ce dan shi ya mutu, gonar shi aka ce bata yi yabanya ba, sai ce kai, ni fa tunda na shiga addinin annabin nan fa gaskiya sai bala'i nake gani, wai anya ma ku addinin gaskiya ne kuwa? Kaga shakka ta zo, da shakka ta zo munafurci ya zo. Irin wannan shine abin da mutanen Annabi Musa suka gaya masa a suratul Araf aya ta 131: fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi.
جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
To wa in tusibuhum
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Camfin fa.
ألا طائرهم عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wannan abin da za ka gane sunnar arna ce tun da. Idan arni aka turo annabi a zamaninsa ya ga ana samun buɗi, to zai fara yarda da annabin. Daga jarrabawa ta zo, camfin zai kuma kan annabin ne. Nan kaga sai Allah ya ce fa idza ja'atuhumul hasanatu, idan kyakkyawa ya zo musu, aka samu ruwan sama da mamako, aka samu amfanin gona, qalu lana hazi, sai ce a wannan ai aikin mu ne, ƙwarewan mu ne, ai iyawan mu ne, ai mu dama tsofin manoma ne, ai mu dama mun ƙware a babin tsare-tsare. Wa in tusibhum sayyi'a, Allah ya ce amma idan kuma jarrabawa ta zo, musiba ta same su, ya tsayyaru bi Musa wa mamma'a, Allah ya ce sai su dinga camfa mu tunda Annabi Musa ya zo wallahi kasuwancin mu ya lalace, amfanin gona baya yi, musibu kala kala. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Allah ya ce camfin su fa sakamakon camfin su yana ga Allah. Da haka ba zuwan Musa ba ne ya kawo musu wannan bala'in, a'a, laifin hannunsu ne ya jawo musu. Anan kaga kenan duk munafiki haka yake, lokacin da yake ganin buɗi buɗi wanda imaninsa bai yi ƙarfi ba. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به.
Jayyid.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda man ya'budu Allah ala harf, akwai wanda yake bautawa Allah kaifi ɗaya kawai bakin gaba. Idan alkhairi ya same shi idma annabi, to zai nutsu da alkhairin. Amma idan sharri ya same shi sai ya ce ya fasa addinin. Allah ya ce to wannan khasirar duniya wal akhirah, yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Dalika wal khusran mubin. Allah ya ce wannan shine asara mabayyaniya. Ai a yanzu ma na sami wannan mutanen. Akwai mutumin da yake cewa idan bai da kuɗi wallahi ba zai sallah ba. Ce to ya zai sallah bayan Allah ya bashi kuɗi ba? Eh fa, in yayi sallah to in Allah ya bashi kuɗi ne. Wani ba Allah na ban labari a cikin gari an yi sallan azhar da wani mutumi, bai jima bai ji an kira la'asar, ya ce kai, wai su mutane wai to ba su da aiki sai yin sallah ne kenan, suna gani ba a samun kuɗi, yawan sallan nan ma shi sama mewa ba a ma samun kuɗin, ai a dinga dan tsaya mana, ai a dinga dan tsagaitawa ma mana. To da haka akwai mutumin da idan yana cikin addinin musulunci, in yana samun kuɗi to zai bauta Allah, idan baya samu kuma Allah ya ce to sai fasa musulunci, ya ce ba zai yi ba. Allah ya ce wannan ita ce asara mabayyaniya. A Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Zahil Qur'an, juzi na fari shafi na 40, yake cewa a nan da Allah yake cewa summun bukmun umyun fahum la yarji'un, kurame ne, bebaye ne, Allah ya ce ba su fahum la summun bukmun umyun, makafi ne, fahum la yarji'un, Allah ya ce ba za su dawo ba. Yace ba fa ana nufin fa kuraman ba ne, ba wai maganar su zaka ji ba haka ba ne maganar su, ba ko makafi ne ba sa kallo fa, sai dai a'a, Shanqiti ya ce suna ji sarai, suna magana sarai, suna kallo sarai, Amma sai dai kallon bai musu amfani ba kwata-kwata, jin bai musu amfani ba, maganar su bata musu amfani ba. Kamar da Allah faɗa cikin suratul Ahqaf da yake ba mu labari akan adawa ne, a mutanen adawa, mutanen Annabi Hud, yake cewa walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
waja'alna lahum sam'an wa absaran idh kanu yajhaduna Allah ya ce walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fi. Allah ya ce haƙiƙa mun ba su iko a irin cikin abin da muka ba ku iko a cikin sa. Waj'alna lahum sam'an. Allah ya ce mun sanya musu kunnuwa fa suna ji mutanen adawan. Wa absaran. Allah ya ce mutanen adawan mun ba su idanuwa suna kallo. Wa af'ida. Allah ya ce mun ba su zukata da ke ƙirji irin naku. Amma sai da abin mamaki, fama aghna anhum sam'uhum. Jinsu bai musu amfani ba. Wala absaruhum, ganin su bai musu amfani ba. Wala afidatuhum min shay, zuciyarsu bata musu amfanin komai ba. Dalili, idh kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bi yastazi'un, kuma sun samu sakamakon abin da suke yin izgili da shi. Yanzu a nan idan muka zauna duk wannan bayanin da nake yi, idan aka fita da wani a nan sai aka ce me Malam Adam ya faɗa, sai ya ce wallahi babu abin da na gane. Yanzu da wannan da ya ji da bai ji ba, me bambancin su? Tunda bai gane komai ba. To shi yasa su jin kaga jinsa bai masa amfani ba kenan, ganin sa bai masa amfani ba, zuciyar bata riƙe masa komai ba, da haka zuwan shi bai masa amfani ba. To su ma wa'annan shi yasa Allah ya ce jin su da ganin su da zuciyar su bai musu amfanin komai ba saboda bai musu amfani ba. Jin bai da amfani dan bai musu amfani ba. Haka munafikai ma zuciyarsu take, Allah ya ce ba wai ba sa ji ba ne, sai dai suna ji, sai dai jin bai da amfani, suna gani ganin bai da amfani, zuciyar ba ta da amfani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin tafsirinsa Tafsir al-Qayyim a shafin 126 ya ce duk hanyar da kaga bawa ya samu shiriya da ita ta hanya guda uku ne. Bawa yana samun shiriya ta hanyoyi guda uku, ko dai ya ji gaskiyar, ko dai ya ga gaskiyar, ko kuma zuciyar shi ta ƙudure gaskiyar. Yace wa'annan su ne hanyoyin da bawa yake samun shiriya. To su munafikan gaba ɗaya Allah ya toshe, ya toshe. Summun bukumun umyun, ba sa ji, ba sa gani, bebaye ne, ba su ji ba, ba su gani ba, zuciyarsu ba ta kiyaye ba. Da haka duk wasu hanyoyin shirya Allah maɗaukin sarki ya toshe musu. Idan kana so ka gane yadda ake gano sirrin Qur'ani, ka nemi tafsirin Ibn Qayyim. Yace a cikin nan da Allah ya ce zahaballahu binurihim, Allah ya tafiyar da hasken su. Kun ji wannan kalmar? Asali ai cewa aka istauqada naran, ya hura wuta. Amma da ake maganan tafiyarwa da sai a ce Allah ya tafiyar da wutar ko? Amma sai Allah ya ce a Allah ya tafiyar da hasken su. Nan ya ce huwa inqida'un, Allah yana ya tafiyar da hasken su. Nan Allah yana gaya maka cewa hasken su Allah ya tafiyar da shi. Da Allah ya tafiyar da hasken su kenan Allah baya tare da su balle ya taimaka musu. Ka gane ai? Allah bai tare da munafiki ballantana ya taimake sa. Shi yasa hasken da zai masa amfani ma shine hasken musulunci muka faɗa da ba, ko hasken imani ko hasken karatun Qur'ani ba. Shi yasa Allah ya tafiyar da shi. Dama wannan din na Allah ne, to Allah ya ƙwace abin sa. Tunda Allah ya ƙwace abin sa kenan Allah baya tare da su ai. Kun gane karatun nan? Ba gane ba? An gane ko? Yanzu misali ni ne na ce maka wane riƙe wannan teburin za mu tafi aiki da kai, ni birkila ne. Kawai mun ɗauki hanya sai ka bani haushi, sai kake shin wallahi jiya ma mun ji aiki, kuɗin da ka bani wallahi ban bai ishe ni ba. Sai ya ce oh to ina zuwa, ban wannan teburin, ban wannan digar. Sai na ƙwace kayan aikin na gaba ɗaya, sai ka ga na yi nan, ban ce maka zo mu tafi ba. Yanzu abin da yake nuna maka shine wannan aikin zan yi da kai ko ba zan yi da kai ba? Ba zan yi da kai ba ba. To da Allah madauki sarki ya ƙwace haskensa kenan Allah yana nuna masa baya tare da su ne.
Ka gana sannan kamar yadda birkila da ya ƙwace kayan aikin sa yana wa leburansa baya tare da shi, to wanda shine sirrin da ke cikin nan. Amma idan Ubangiji na magana akan muminai, sai ga Allah yana cewa yana tare da su, ba ma abin da yake tare da su ma yake ƙwace ba, Allah da kanshi yake cewa ina tare da ku. Misali a Bakara ta 153, ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ka ganin da yake mu'mine ne, sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, Allah ya ce ya ku inda kuka yi imani, ista'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah wajen juriya da yin haƙuri, wassala, ku nemi taimakon Allah wajen yin sallah. Dalili, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da ku masu haƙuri. Su kuma can ɗan abin da suke da shi ma Allah ya ce ya ƙwace, balantana ce kuma Allah yana tare da su ma ai. Haka na cikin suratul Nahl aya ta 128.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Kaga Allah ya ce lalle fa Allah yana tare da masu kiyaye dokokinsa, sannan wallazina hum muhsinun, waɗanda kuma su ne masu kyautata bautar su ga Allah. Mu kuma cikin suratul Tauba aya ta 40, illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am. Ya ishe ni. Eh fa, to inda nake so ya zo ya zo. Allah ya ce illa tansuruhu, idan ba ku taimaka wa manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah. Ai Allah ya riga ya taimake shi. Yaushe? Idh akhrajahu alladhina kafaru, a lokacin da kafirai suka fidda manzon Allah daga garin Makka zuwa garin Madina. Thaniya thnaini, na biyun biyun kina shi da Abubakar Siddiq kadai. Idh huma fil ghari, a yayin da suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, manzon Allah a lokacin yake ce abokinsa sahibinsa Abubakar Siddiq, kada ka damu, kada ka tada hankalinka, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Shi yasa manzon Allah ya ce ma zannuka bithnaini Allahu thalithahuma. Ya Abubakar Siddiq, me kake tsammani da tawagar mutanen da su biyu ne, Allah ne na ukun su? Kaga a nan mu'mini Allah cewa yake yana tare da su da agajin shi da taimakon sa da kawo musu ɗauki. Amma su munafikai fa dan hasken da suke da shi ma sai Allah ya ce shi ma wannan na ƙwace, dama san musu na yi na ƙwace, ballantana ni kuma ina tare da su, la la ni bana tare da su. Annabi Musa ya gaya mutanensa,
إن معي ربي سيهدين.
Cikin suratul Shu'ara aya ta 62, Annabi Musa ya ce mutanensa lokacin da mutanen Fir'auna falamma tara aljam'an ga mu
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
To yanzu an zo an haɗu a cikin teku. Annabi Musa ya buga sandarsa, teku ta tsage. Annabi Musa yana tafiya da mutanensa a cikin sahara teku. Fir'auna da yake soko ne, sakarai ne, shashasha ne. Yaya ba kai ka buɗe hanyar teku ba kuma zaka ce zaka shiga? Ganganci ba? Kawai sai ba Annabi Musa da mutanensa. Sai ya zama mutanen Musa ya suka ga saura kiris Fir'auna su cin musu. Annabi Musa sai suka juyo. Fir'auna suna tahowa. To sai zama ga Fir'auna da tawagarsa ga Annabi Musa da tawagarsa ana kallon juna. Mutanen Annabi Musa sahabbai suka ce inna lamudrakun, shikenan an riga an riske mu kan yanzu. Qala kalla. Annabi Musa ya ce muna muminai musulmai, Allah ba zai taɓa tozarta mu ba. Inna ma'iya rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, sayahdin, wallahi zai shirye da ni ya fitar da ni a wannan kangin. Kawai kankace me sai ga teku ta haɗe da Fir'auna. Kaga shine Ibn Qayyim ya ce yanzu da Allah yake cewa zahaballahu bi nurihim, kina Allah baya tare da munafikai kwata kwata, munafiki ya shiga uku kenan.
Akwai wani sirru ma, inji Ibn Qayyim, ya ce Allah ya ce adaat ma haulahu. Munafikin da ya dan kunna wutar sai ta haskaka gefensa. Adaat, ta haskaka ma haulahu, abin da yake gefensa. Duk inda aka ci abu yana gefenka to baya tare da kai ne. Haka ne? Yanzu kaga wannan alƙalamin ai yana hannuna, yana tare da ni ne. Amma wannan wayar ai tana gefe na ne. Kenan wani na alaka da ni kai tsaye, wannan kuma yana kusa da ni ne. Kaga a nan yana nuna maka kenan munafikai hasken da dama suka samu bai ji har zuciyarsu ba. Dama musuluntan ma a baya baya ne, kenan musuluncin nasu a iya baki ne, baya tare da su har cikin zuciyarsu. Allah madaukin sarki sai ya karɓi hasken da suke faɗa a bakin ma, Allah sai ya ƙwace, sai ya ba su da duhunsu wanda dama shine asali yake cikin zuciyarsu, Allah sai ya ba su da shi. Akwai wani sirru ya sake cewa zahaballahu bi nurihim. Ibn Qayyim ya ce Allah ya tafiyar da hasken su. Da zai ga wani sirru ko? Yace a nan da Allah ya tafiyar da hasken su, kai ne ka zo ka samu guma ice, da ka samu itace sai ka hura wuta. Da ka hura wuta irin tashen karatun allo ɗin nan, kaga wutar za yanzu wannan gunguma icen zai baka haske ai. Idan na baka haske kuma zaka na jin me? Tururin wutar. Lokacin da itacen nan wutar da ke ci take tashi sama ta mutu, zaka daina ganin me? Amma zafin shi fa. To shine abin da Allah madaukin sarki yawa munafikai. Kenan hasken imani da suke da shi Allah ya tafiyar da shi, amma raɗaɗi da zafin kafircin yana tare da su. Allah yana nuna musu cewa fa yadda suka zolayi musulmai, wannan zolai da suka wa Allah kaman mai kunna wuta ne ya kunna wuta, haske ya tafi, amma tururin wuta yana samun shi, to sai tururin jahannama sai ya same su. Sannan in ka kula akwai wani sirru, Allah madaukin sarki ya ce zahaballahu bi nurihim, amma asalin farkon masaluhum ka masal ladhi istawqada naran ne. Misali su kan misali mutumin da ya kunna wuta ne, wutar ta dan bashi haske. Idan da Allah yana so ya hada jumlar farko da ta gaba sai a ce Allah sai ya tafiyar da wutar da suka kunna ba? Tunda wuta suka kunna ai. To amma sai Allah bai ce sun tafiyar, ya tafiyar da wutar ba, sai Allah ya tafiyar da hasken wutar. Hasken ne kawai tafi. Sai Allah ya ce zahaballahu bi nurihim, Allah ya tafiyar da haske. Nur wani abu ne mai daraja da Allah ba zai bar munafiki ba. In ga an ce maka nur, ka samu haske, wallahi sai in kai musulmi ne. Duk kafiri Allah bai bare shi ya samu haske. Me yasa? Saboda Allah madaukin sarki abu mai daraja yake kira da sunan nur. Kamar littafin Qur'ani Allah ya kira shi da suna nur. Ya za a kira Qur'ani da nur kuma a barwa munafiki shi ma kuma kalmar nur mun jin ba. Akar makalla mu je cikin suratul Araf aya ta 157, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ulaika humul muflihun. Yanzu kaga a nan Qur'ani ne Ubangiji ya bashi kalmar nur. Allah ya ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, suka karfafi manzon Allah, wa nasaruhu, suka taimaki manzon Allah, wattaba'un nural ladhi unzila ma'a, suka bibiya hasken da aka saukar tare da manzon Allah. Wani haske aka saukar manzon Allah? Qur'ani. Kaga sai Allah ya ce wattaba'un nur, sai suka bibiya haske. To ya za a ba Qur'ani kalmar nur ta haske kuma a baro kafirai? A dole Allah ya kwaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kanshi Allah ya kira shi da sunan nur, haske. Ma'ida aya ta 15, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Manzon Allah fa.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Kaga a nan an kira manzon Allah da sunan nur. Allah ya ce ya ayi Ahlul kitabi, Allah ya ce ya ku yahudu, ya ku nasara, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu dan aikenmu ya zo muku, yubayyinu lakum, Yana muku bayani filla filla, daki daki, kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, abubuwa da yawa da kuka kasance kuna ɓoyewa a cikin littafin ku. Wa yafu an kathir, yana afuwa akan abubuwa da yawa. Qad ja'akum minallahi, haqiqa ya zo muku daga Allah, nurun, shine manzon Allah. Manzon Allah haske ne, ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, kuma da littafi mabayyani. Kaga kenan a nan sai aka ce manzon Allah haske ne. To ya Allah zai ce manzon Allah haske kuma baro kafiri shi nur din ya riƙe? A ba zai yi ba, yafi ƙarfin sa, yafi ƙarfin sa. Addinin ka gaba ɗaya, addinin musulunci, Allah ya kira shi da sunan haske a cikin surat Tauba ayat 32. Yuriduna an yudfi'u nurallahi.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce mushrikai yuriduna an yudfi'u nurallah, suna so su ga sun dode hasken Allah, shine hasken musulunci, bi afwahihim, da ƙarere da suke da bakunansu. Wa ya aballah, shi kuma Allah ya ƙi ya ba su dama su dode, illa an yutimma nurahu, Allah ya yi alƙawarin sai ya cika addinin sa fal. Kaga nan nur ya zo da ma'anan addini. Walau karihal kafirun, Allah ya ce ko da ku arna ba sa so, addinin musulunci sai ya cika fal. Allah kuma ya cika. Akwai aya ai. A'a, wata rana dai.
حرمت اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce yau na cika muku addinin ku fal, wa atmamtu alaikum ni'mati, Allah ya ce na cika muku ni'imomi na shakundum, wa raditu lakumul islam dina, Allah ya ce na yaddan muku musulunci ya zama shine addinin ku. Allah mun karɓa kuma mun gode. A haka yanzu kaga muna nan muna da azumi a bakin mu, muna tafsirin Qur'ani, wani yana can ya sa wani abu a hamata yana, kun gane yayi eh fa Fanima? Ah. Allah a lokacin da kai yanzu ake gaya maka ga abin da Allah ya ce daki daki, wani kuma yana can yana gada. Eh fa, yana can yana gada. Eh, yana gada. Sallah da kanta haske ce. Hadisin Muslim, Abi Malik al-Ash'ari, wanda muna karanta shi ma arba'un nawawiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman. Manzo Allah ya ce tsarki shine rabin musulunci. Walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Manzo Allah ya ce godiya ga Allah tana cikawa ko suna cika ta subhanallahi, ladan suna cika tsakanin sama da ƙasa. Manzo Allah sai ce was-salatu nurun. Sallah haske ce. Yaya haske irin na sallah za a bar wa munafiki ya riƙe? A yafi ƙarfin sa. Akwai wani sirru ma. Eh fa. In kuka kula, Allah ya ce zahaballahu binurihim. Allah ya tafiyar da hasken su. Nur sai zo mufradi ƙwaya ɗaya. Sai ce wa tarakahum fi zulumat. Allah sai ya ba su a cikin dufai. Kenan haske sai aka kira shi guda nawa? Duhu kuma aka kira su. To wannan yake gaya maka tafarkin Allah ƙwaya ɗaya ne. Addinin Allah ƙwaya ɗaya ne. Karantarwa Allah ƙwaya ɗaya ce. Kafirci shi yake da hanyoyi da yawa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Baqara ta 257.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ya ce Allahu, Allah shine majibincin lamarin muminai. Yukhrijuhum minaz zulumat. Allah yana fitar da muminai daga dufai na kafirci. Wani Kristan ne, wani Bayahude ne, wani Bamajuse ne, wani pagan ne, wani mai bautar rana ne, wani mai bautan wuta ne. Duka sai Allah ya kira su da suna dufai. Ilan nur, Allah yana kawo su haske ƙwaya ɗaya, shine hasken musulunci. An'am aya ta 153.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
To sauran fa.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Wasiya ce fa.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Nan ma sai Allah ya ce wa anna hadha, ku sani fa lalle wannan sirati shi ne tafarki na ƙwaya ɗaya. Fattabi mustaqiman, a miƙe ke dodar. Allah ya ce fattabi'uhu, shi wannan ƙwaya ɗayan ku bi shi. Wala tattabi'us subula, Allah ya ce kada ku bi wasu addinan gasu nan barjak. A Indiya kadai addini 300 da wani abu ake da shi. Indiya kadai. Najeriya ma akwai, masha Allah. Allah ya ce kuka bi wayancan fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da tafarkin Allah. Wannan wasiya ce Allah ya muku domin ku zamanto masu kiyaye dokokin Allah. Shi yasa duk wanda ya bi tafarkin Allah zaka samu hankalin shi a kwance yake, baya samun matsala, baya samun tashin hankali, baya samun tashin tashina, saboda Allah ne yake jagorantar hanyar shi kadai. Can kuma akwai shidanu. Wata rana annabi ana zaune da sahabbai sai layi guda ɗaya haka. Annabi ya ce hadha sabilullah, wannan layin guda ɗaya santa shi tafarkin Allah. Manzo Allah sai wasu ƙanana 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 a gefe. Manzo Allah sai ce hadhihi subul, wayannan su ne ƙanana ƙananan hanyoyin. Akan kowane hanya manzo Allah ya ce akwai shedan da yake kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Kada ku yadda ku bi wannan hanyoyin gefe gefen, ku bi ta hanya ta Allah mai kakkiyar. Dukkan munafukai abin da suke yi shine su ga sun kunna wutar fitina tsakanin musulmai, kawai shine burinsu. Ma'ida aya ta 64, kullama auqadu naran lil harbi.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله.
Allah madauki sarki ya ce duk lokacin da ma munafukai suka kunna wutar yaƙi tsakanin musulmai da kafirai ko tsakanin musulmai da wasu ɓangare, Allah madaukin sarki ya ce dama shine aikin su, adfa'aha Allah, Allah sai yayyafa wutar fitinar ruwa sai ta mutu. Sai su ga sun kunno ta mutu, sun kunna an kashe su, suna kunnawa Allah ne yake kashewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.